Gwamnatin jihar Adamawa ta lashe takobin bunƙasa harkokin noma a faɗin jihar a wani mataki na samar da aikin yi ga al'ummar jihar, musamman ma matasa. Gwamnatin ta mashawarci na musamman akan harkokin noma da ƙananan sana'o'i, Alhaji Usman Abubakar, wato Manin Ngurore, ya ce gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ta ɓullo da tsare-tsare masu muhimmanci da za su taimaka wajen bunƙasa harkokin noma a faɗin jihar.
Kuma an samu tallafi daga mai girma Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, shine na farko wanda aka samu aka raba ma manoma, kuma aka sake samun karo na biyu aka sake raba ma manoma na kashi 50%, manomi ya biya kashi 50, kashi 50 gwamnatin jihar Adamawa ta ba shi kyauta. Wannan shine tsarin da muka, kuma mun kawo ingantaccen iri. Irin da za mu shuka waɗannan gonakin, mun tabbatar da cewa mun tantance waɗannan iri domin a samu iri wanda zai baka, misali hekta guda na masara, wanda zai iya baka daga buhu 80 zuwa buhu 150 a kowane hekta. Wannan shine irin da hukumar noma jihar Adamawa ta sayo domin ta tabbatar da cewa an ba da iri ingantacce. Domin ka sani akan cewa duk lokacin da mutum yake manomi yake so ya yi noma, na farko shine ka samu iri ingantacce. Yau in kana da iri mai kyau, za ka iya noma kuma ka samu amfani mai yawa.
Alhaji Usman Abubakar ya ce tuni ma gwamnatin ta ware kadada 300 a kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar domin gudanar da harkokin noma.
Hukumar noma ta jihar Adamawa a ƙarƙashin mai girma Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, an ware hektoti 300 a kowane ƙaramar hukuma, wanda duk Najeriya ba mu yi tunani akwai wani gwamna da ya yi tunanin wannan domin bunƙasa noma a jiharsa ba. Wannan shine ya ba mu ƙarfin gwiwa domin ganin mu tabbatar da cewa an samu isasshen abinci a jihar Adamawa, wanda muke tinƙaho nan gaba nan da 2026 hukumar jihar Adamawa ƙarƙashin hukumar noma ta jihar Adamawa za a iya ciyar da Najeriya gaba ɗaya. Wannan tsarin kuma an tsara shi ne tun 2023 ga dawowar mai girma gwamna karo na biyu akan karagar mulki. Kuma mun fara wannan tsari ne a 2024, wanda muka ware hekta guda domin gwada irurruka na zamani da kuma waɗanda za su jumre fari da kuma jumre ƙwari. Mu tabbatar da cewa mun ga yanayin irin ɗin ya ba mu amfani mai yawa, ko kuma zan ce ciro mai yawa. So waɗannan kadada ɗaya da muka ware, mun yi shi a kowane ƙaramar hukuma na jihar Adamawa, wanda wannan kadadan yana nan mun saka iri guda 59 wanda za mu gwada akan wannan kadadan domin mu tabbatar da wani iri ya dace da wannan ƙaramar hukuma, na cewa zai iya ba da ciro mai yawa kuma zai iya jure fari da kuma ƙwari.
Ya kuma kirayi manoman da cewa.
Ina kira ga manoma su ba da ma gwamnati goyon baya, su tabbatar da cewa gwamnatin nan gwamnatinsu ne, domin an kawo tallafi a harkar noma sosai kuma an raba. Kuma muna fatan abun da aka raba musu nan su tabbatar da cewa sun kai shi gonaki ne, ba kasuwa suka kai shi ba. Domin akwai shiri na musamman ga noman rani yana zuwa. Yau in sun gera wannan na noman damina, in sha ma Allahu sun ƙarfafa ma mai girma gwamna a ƙwarin gwiwa, sun ƙarfafa mishi jiki ne domin ya bunƙasar da noman tallafin noman rani fiye da na damuna. Amma yau in sun kai shi kasuwa, ina gani sun kashe mishi jiki wanda ba zai iya tunani ya sake tallafa musu ba, kuma gaskiyarsa. So don Allah manoma, ina roƙonku ku tabbatar da cewa kun kai wannan alfarma da mai girma gwamna ya bayar ga gonakinku. Kuma in sha ma Allahu mai girma gwamna yana shirye tsaf domin ya taimaka muku. Kuma muna ma dukkan manoman jihar Adamawa fatan alkhairi. Allah ya ba su damina, ƙarshen damina mai albarka. Allah ya ba su ciro mai yawa. Sannan muna sake ma manoman jihar Adamawa jaje da farin da aka yi, waɗanda suka yi asara, da kuma ambaliyar ruwa da ya shiga gonakin waɗansu, muna musu jaje. Allah Ubangiji ya mayar musu da abin da ya fi asaran da suka yi. Kuma ina roƙo ga dukkan al'umman Adamawa Ci gaba da ma mai girma gwamna addu'a, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, ya gama tenuwan shi lafiya, ya ci gaba da tallafa mana mu a matsayin mu na talakawa. Na gode.
Manu Ngurore ya kuma shawarci matasa da su ma su shiga a dama da su wajen bunƙasa harkokin noma domin su ma su ba da tasu gudumawar wajen samar wa jihar wadataccen abinci da zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da kuma ci gaban jihar baki ɗaya.